To masu kallo, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, idan ba ku manta ba, kwana 2 da suka gabata mun kawo muku wani rahoto da yake cewa shugaba Bazoum ya je ƙasar Amurka domin ya samu ya gana da shugaban ƙasar Amurka, wato Joe Biden kenan. To sai dai bayan da shugaba Bazoum ya shafe kwana 2 a wannan ƙasa ta Amurka, amma ba a ba shi dama ya gana da shugaban ƙasar Amurkan ba, wato Joe Biden kenan. To akwai wasu bayanai da suka fito wanda za a iya cewa sun ɗaure wa al'ummar wannan ƙasa kai. A ma'ana dai duk wani ɗan Nijar a daidai wannan lokaci za a iya cewa wannan bayanai da suka fito sun ɗaure masa kai. To a daidai lokacin da shi shugaba Muhammad Bazoum ya shafe kwana 2 a wannan ƙasa ta Amurka bai samu damar ganawa da shi shugaban ƙasar ta Amurka ba, wato Joe Biden kenan. Akwai wasu 'yan Nijar wanda suke mazauna wannan ƙasa ne ta Amurka, amma asalinsu 'yan nan ƙasar Nijar ne. Sun kai ma a wannan lokaci sun kai ma shi shugaba Muhammad Bazoum ziyara, kuma bayan da suka kai masa ziyara sun buƙaci su tattauna batutuwa da shi, musamman batutuwa da suka shafi wannan ƙasa ta Nijar. To a wannan lokaci sun fara wa shi shugaba Muhammad Bazoum tambaya, kuma tambayar da suka fara masa ita ce, suka tambaye shi shin menene dalilin da ya sanya sojawan ƙasar Faransa suka shigo wannan ƙasar ta Nijar har kuma suka kashe wasu mutane 'yan ƙasa. To a wannan lokaci shugaba Muhammad Bazoum ya ba su amsa da cewa a wannan rikici tsakanin al'ummar wannan ƙasa ta Nijar da kuma su wannan sojawa na Faransa ya samo asali ne tun daga ƙasar Burkina, inda al'ummar ƙasar Burkina suka tare sojawan Faransa domin su hana su shiga wannan ƙasa tasu ta Faransa, wanda kuma daman su wannan sojawa na ƙasar Faransa suna kan hanyar su ne ta zuwa wannan ƙasa ta Nijar. To shugaban Muhammad Bazoum ya gaya musu cewa tunda ya ga haka ya faru a ƙasar Burkina, yanda al'ummar Burkina suka hana sojawan ƙasar Faransa shiga wannan ƙasa tasu, to hakan ya sanya shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba. A wannan lokaci ya kira shugaban sojawa na wannan ƙasar ta Nijar, kuma ya kira shugaban zandarmu da kuma shugaban polisai domin ya tabbatar musu akan su ɗau mataki wajen ganin sojan ƙasar Faransa sun shigo wannan ƙasa ta Nijar ba tare da an samu wata matsala ba. To amma wannan lokaci shugaban Muhammad Bazoum ya bayyana cewa shugaban zandarmu ya gaya masa cewa kamar ba su da jami'an tsaro ko kuma ƙarfin jami'an tsaron da za su iya kare sojawan ƙasar Faransa domin su shigo wannan ƙasar. Wanda kuma hakan ya ba su dama su sojan ƙasar Faransa suka shigo wannan ƙasar kansu tsaye, wanda kuma bayan sun shigo wannan ƙasar kansu tsaye, su al'ummar wannan ƙasa na mutanen yankin Tera kenan suka hana sojawan na ƙasar Faransa shigowa wannan ƙasar. Wanda kuma a wannan lokaci bayan an kai ruwa rana a tsakaninsu da su al'ummar yankin Tera da kuma su sojan ƙasar Faransa, wanda har ta kai su sojan ƙasar Faransa sun buɗe wa al'ummar wannan yanki wuta, wanda har ya kai sun kashe wasu mutane kuma sun jikkata wasu mutane. To babban abin da ya faru ko kuma babban abin da za a iya cewa a nan ya ɗaurewa al'ummar wannan ƙasa kai shine su wannan mutane 'yan asalin ƙasar Nijar da suka kai wa shi shugaba Muhammad Bazoum ziyara, sun tambaye shi suka ce mishi shin me ya sanya ba za a kori sojawan ƙasar Faransa daga cikin ƙasar Nijar ba, ma'ana a ba su izini su fice domin su koma ƙasarsu. To sai dai amsar da shugaba Muhammad Bazoum ya ba su ita ce amsar da za a iya cewa ta ɗaure wa al'ummar wannan kai, inda shugaba Muhammad Bazoum ya bayyana musu cewa ba za su iya korar sojawan ƙasar Faransa daga cikin wannan ƙasa ta Nijar ba, domin a sojawan ƙasar Faransa ko kuma a ce ƙasar Faransa baki ɗaya ta fi ƙarfinsu.
Ko shakka babu wannan magana da shugaba Muhammad Bazoum ya faɗi, wanda yake bayyana cewa ba za su iya korar sojawan ƙasar Faransa ba, kuma sojawan ƙasar Faransa ko kuma a ce ƙasar Faransa baki ɗaya ta fi ƙarfinsu. Ko shakka babu wannan wata magana ce wacce ta ɗaure ma al'ummar wannan ƙasa kai, domin ana ganin cewa ai babu yadda za a yi wasu a mutane ko a ce wasu sojawa daga wata ƙasa su shigo cikin ƙasar ku, amma kuma a ce wai shugaba da kansa ya fito ya bayyana cewa wannan mutane sun fi ƙarfinsu. To sai tambaya ta biyu da suka yi masa, sun tambaye shi shin me ya sanya ake samun yawan tashe-tashen hankula a yankin a jihar Tillaberi. Sai dai amsar da shugaba Muhammad Bazoum ya bayar a wannan gu ita ma za a iya cewa kamar ta ɗare al'ummar wannan kai, al'ummar wannan ƙasa kai. Ba don komai ba, shugaba Muhammad Bazoum ya bayyana musu cewa a su 'yan ta'addan da suke cikin yankin a Tillaberi sun fi ƙarfin jami'an tsaron wannan ƙasa. Shugaba Muhammad Bazoum da ya bayyana musu cewa 'yan ta'addan da suke cikin yanki, suke cikin jihar Tillaberi sun fi ƙarfin jami'an tsaron wannan ƙasa. Wanda kuma wannan ita ma wata magana ce wacce za a iya cewa ta yamutsa hazo kuma ta tara da al'ummar wannan ƙasa hankali. Ba don kuma ba, ana ganin cewa ya za a ce wasu 'yan ta'adda, tsirarin wasu 'yan ta'adda da suke cikin wata jiha guda ɗaya, a ce wai sun fi ƙarfin jami'an tsaron ƙasa gabaki ɗaya. To a babban kuma abin da ya sake ɗaure mutane kai shine shi shugaba Muhammad Bazoum a tun da wannan abu ya faru ya kasa fitowa a kafafen watsa labarai domin ya bayyana ainihin gaskiyar abin da ya faru. Wanda su a bayanin da shi shugaba Muhammad Bazoum ya musu a can ƙasar Amurka, ya bayyana cewa sojan ƙasar Faransa su ne suka kashe wannan mutane na yankin Tera har kuma suka raunata wasu. Amma kuma a bayanan da ya fita a nan, wanda ya fita daga fadar shugaban ƙasan, ya bayyana cewa sojawan ƙasar Nijar ne suka kashe wannan, ba sojawan ƙasar Faransa ba. Kuma su ma al'ummar yankin Tera sun bayyana cewa ba sojawan Nijar ne suka kashe al'ummar wannan yanki ba, a sojawan Faransa ne suka kashe al'ummar wannan mutane na yankin Tera. To ko shakka babu wannan abubuwa sun ɗaure al'ummar wannan ƙasa kai, amma dai musamman abu biyu da shi shugaba Bazoum ya faɗa. A na farko da shugaba Bazoum yake cewa ƙasar Faransa ta fi ƙarfinsu, ba za su iya korar sojan ƙasar Faransa ba. Ana ganin wannan abu ya ɗaure al'ummar wannan ƙasa kai. Da kuma magana cewa 'yan ta'addan da suke jihar Tillaberi sun fi ƙarfin jami'an tsaron wannan ƙasa. To wasu dai suna ganin wannan ma wata magana ce wacce ta ɗaure ma al'ummar wannan ƙasa kai. Ba don kuma ba, ta za a ce 'yan ta'adda wai sun fi ƙarfin jami'an tsaro a cikin ƙasa baki ɗaya? To ko shakka babu dai an tattauna batutuwa tsakanin Bazoum da kuma wannan 'yan Nijar mazauna a wannan ƙasa ta Amurka. Amma dai wannan bayanai da suka fita su ne bayanan da suka fi yamutsa hazo, kuma su ne bayanan da al'umma suka fi mai da hankali a kansu, wannan guda biyu. Wanda kuma sun tattauna batutuwa a tsakaninsu. Kuma har shugaba Muhammad Bazoum ya gama zamansa a wannan ƙasa ta Amurka, bai samu damar ganawa da shi shugaban ƙasar ta Amurka ba, Joe Biden, har ma ya dawo gida. Wanda kuma za a ce da ya dawo gida ma sai ya wuce can Najeriya. To ko shakka babu wannan abubuwa sun ɗaure wa mutane kai. Saboda a daidai wannan lokaci dai tuni kowa yake ci gaba da bayyana ra'ayinsa. Kuma wasu suna ganin cewa a shin ta tabbata kenan a yanzu a ƙasar Faransa ita take ci gaba da mulkin Nijar kenan, in dai haka ne, tunda an tabbatar da cewa a shi shugaba Bazoum ya tabbatar da cewa Faransa ko kuma sojan ƙasar Faransa sun fi ƙarfinsu, ba za su iya korarsu ba. Kuma 'yan magana 'yan ta'adda da aka ce yawan 'yan ta'addan da suke jihar Tillaberi sun fi ƙarfin jami'an tsaron wannan ƙasa, hakan yana nufin kenan su ma 'yan ta'adda ba za a iya yaƙar su ba kenan, ko kuma sun fi ƙarfin gwamnatin wannan ƙasa. To wannan dai wasu batutuwa ne da suka ɗaure al'ummar wannan ƙasa kai, wanda za a iya cewa kowa yana nan ya nemi kansa a tambaya a dangane da wannan batu. Tambayar kuma da za a iya cewa ba wani mai baka wannan.